Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida kashi na 30. Alwashinta dar yake, ba za ta taɓa bari Zara ta yi rayuwa mai kyau ba, kamar yadda uwarta ta yi wulaƙantacciyar rayuwa. A nata tunanin ita ma Zara ita ma za ta ɗanɗana. Ba ta ko tunanin illar hakan, duk irin yadda Bibalo ta wahalta, gashi kuma babu biyan buƙata. Kawu ma dai nasa ɓangaren babu sauƙi, cikin kwana biyun nan mugayen mafarkai yake yi da mama, mostly kuma yana faɗawa mawuyacin hali ne tana taimaka masa. Ya rasa ina wannan mafarki ya dosa, gashi kuma yanzu wata ƙaunar ta ke kama shi. Ya rasa yaya zai yi cikin kwana biyun nan. A halin yanzu babu abin da ya tsana sama da Baba Amarya. Ko da ya shiga gidan, ɗakin mama ya fara nufa. To his surprise, sai ya ga ƙura alamar dai babu mai rayuwa ciki, ga kuma yadda aka tarwatsa komai na cikinsa. Zuciyarsa ce ta buga, cikin ƙarfin hali ya nufi ɗakin Baba Amarya. A tare da Bibalo ya tarar da su, suna cin taliyar murji da manja da kuma yaji. Baba Amarya na ganinsa ta miƙe da sauri ta zo gare shi. Kallon da ya jefe ta da shi yasa ta ɗan dakata. Ina Madina ne? Sai da ta ɗan yi jim, don har ga Allah ba za ta ce tana iya tuna wace Madina ba, har sai da ya tambaye ta a karo na biyu. Ina Madina ne? Cikin kame-kame, ganin wannan sauyi tattare da kawun ya sa ta ce, "Eh, eh, eh, dama haka ne, eh, ita da ‘yarta dama can sun shirya ne sai suka gudu don cin duniyarsu da tsinke." Dakatar da ita kawu ya yi, shi kansa mamakin dalilin jin wannan zafi yake. A da shi kansa cin kashin da yake mata ko kare ba zai shinshina ba, amma yanzu duk wanda ya ji zai faɗi magana kanta yana daidai ne da dakatar da shi ko ma waye. Juyawa ya yi fice abunsa tare da barin gidan. Cike da takaici Baba Amarya ta koma kusa da Bibalo ranta ɓace, ta ce, "In dai boka da malam na nan cikinsu babu wanda ya dakatar da aikinsa, to ni ma ba zan gaji akan ƙudurina ba. Dole ka kasance a tafin hannayena, Idrisu." Ta furta a zahiri tana ɗaura kan Bibalo akan cinyarta. Abacha Estate, FCT Abuja, 8:05 a.m. Sai da ta ƙara wanka kafin ta ɗauki wannan kayan da Hajjati ta nuna mata. Cikin wata black expensive abaya da ta ji stones wanda ke zuba ƙyalƙyali ta shirya. Ba ta yi wata kwalliya ba, kwas farar fauda da ke gaban mirror ɗin ta shafa, sannan ta shafa white lips. Ko kwalli ba ta saka ba, ta yafa veil da ke haɗe da abayar. Masha Allah, sosai suka karɓi farar fatarta, sai ta fito a ainihin Balarabiya, amma fa mai jin Hausa. Hajjati ma cikin wata atamfar ta ja da baka ta shirya, ta yi kyau kamar ba ita ta haifi Daddy ba. Ganin ƙarfe 8:10 ya sa Hajjati ɗauko mayafinta ta yafa. "Yi maza ki fito Zara'u, lokaci ya kusa cika." Da to ta amsa tana ajiye turaren da take fesawa tare da bin bayan Hajjati da ke ƙoƙarin barin bedroom ɗin. Ba su ɓata lokaci ba, kai tsaye suka nufi family hall da ke ɗan kusa sosai da ɓangaren Hajjati. A wannan lokacin kuma da yawa sun iso, saboda su al'adarsu babu African time. Shi yasa in an saka lokacin taro da wuya ba a fara shi yadda ya kamata ba. Gaban Zara ne ya buga, suna kaiwa gaban makeken block ɗin da aka makala mishi signboard na family hall wanda ke ƙyalƙyali da dare kuma yake fitar da haske kala-kala. Hajjati da ke riƙe da hannunta ne ta fahimci haka. Cike da kulawa ta ce, "Kin ga Zara'u, mu je, duka ‘yan uwanki ne, ba wani bare, kar ki ji tsoro, kin ji?" Kai ta gyaɗa, sannan suka fara takawa zuwa step ɗin da zai sada ka da hall ɗin. Suna tsayawa glass ɗin ya zuge, nan suka shiga ciki. Mutane ne sosai suka halarci taron, manya da yara, sai dai babu iyaye mata, da alama iya mazan ne a ciki. Shigowar Hajjati ya sa hankalinsu komawa ga saitin ƙofar. Mamaki sosai ya cika su, ganin wata baƙuwar fuska wacce ko makaho ya shafa ta zai san jinin gidan ce. But to them abin ya ɗaure kansu. Ko da yake lokacin Alhaji Baba ne kaɗai bai shigo ba, sai kuma Daddy, ya sa suka nemi wuri suka zauna. Few minutes sai ga Alhaji Baba tare da Daddy wanda ke riƙe da shi. Har wurin zamansa aka kai shi. Bayan ya zauna, Daddy ma ya nemi nasa wurin ya zauna. Babu alamar motsi cikin hall ɗin tun shigowar Alhaji Baba. Kowa ya yi tsit yana sauraron me za a ce. Waɗanda suka kula da shigowar Hajjati ma suna jira a kammala su ji wace ce wannan kyakkyawar yarinyar da suka shigo tare.
Alhaji Baba, wanda a koda yaushe in za a yi wani taro yake fara magana, kamar yadda ya kasance babba cikin Abacha family. Microphone ɗin ya ɗauka da fara magana. "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Gaba ɗaya hall ɗin ya ɗauka da wa alaikumus salam. Nan ya ɗaura da faɗin, "Iyayenmu masu daraja, ‘yan uwana da kuma ‘ya'yanmu, barkanku da wannan safiya mai albarka." Sai ya ɗan tsagaita kafin ya ci gaba. "Kamar yadda na gani akan fuskokinku, na ƙara tabbatarwa da kaina cewa kuna mamakin wannan unexpected meeting. So, kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara magana akan abin da ya tara mu. Sai dai kafin nan, kamar yadda muka saba, za a buɗe taron da addu'a. Bismillah Kasim." Wani kyakkyawan saurayi ne ya miƙe, ya amshi microphone ɗin daga hannun Alhaji Babba. Fuskar matashin sake, wacce ke nuna zallar kamala da ƙwarjini, ya fara magana. Khutbatul Haja ya fara, daga nan ya yi addu'o'i, sannan ya miƙa wa Alhaji Babba da ke zaune microphone, daga nan ya koma mazauninsa. Alhaji Babba ya ci gaba da magana. "Masha Allah, Allah ya yi albarka Kasim. Kai tsaye zan fara magana akan abin da ya tara mu. Idan ba ku manta ba, wasu lokutan za ku ji ‘yan uwana, wato iyayenku, suna magana akan ‘yar uwarsu wacce ta ɓata tsawon wasu shekaru masu yawa." Sai kuma ya shiru. Nan hankalin kowa ya ƙara komawa kan jin mai Alhaji Babban zai ce, an same ta ne ko kuma ta mutu? They are all eager to know. "Alhamdulillah," Alhaji Babba ya ci gaba. "Cikin ikon Allah Ubangiji ya nuna mana gudan jininta, sai dai ta ɗaya ɓangaren har yanzu dai ita Madina babu labarinta, saboda haka a ƙara ƙaimi wurin addu'a Allah ya bayyana ta." Nan da nan hall ɗin ya kaure da hayaniyarsu, wannan na cewa kaza, wannan kuma na faɗin kaza, har ta kai ga Zara da ke gefen Hajjati shan jinin jikinta. Tuni wani tsoro ya ɗan kama ta, kar dai ta je she is not welcome by her cousins. "Ya isa haka!" Alhaji Babba ya faɗa da ɗan ƙarfi, nan hall ɗin ya yi shiru kamar ba dai yanzu aka gama cin kasuwa cikinsa ba. "Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, kowa zai yi introducing kansa saboda ta ƙara fahimtar ku. Amma ita bari ta fara sanar da ku sunanta. Bismillah." Ras gabanta ya faɗi, hannun Hajjati ta ɗan ƙanƙame. Ƙasa-ƙasa Hajjati ta ce mata, "Ke nutsu Zara, maza tashi ki je." It is not her first time to speak in public, but this time is different. Zuciyarta ne ke tsalle tana kai kawo. A hankali ta miƙe ta nufi stage ɗin, hannunta na ɗan rawa ta ɗau mic ɗin. A hankali zuciyarta kuma ta fara saituwa. Cike da ƙwarewa da magana a cikin mutane, ta ce, "Assalamu alaikum, good morning my lovely grannies and parents. Good day my esteemed sisters and brothers. Da farko sunana Zara Abdulkarim Kuro, diya ga Madina Abacha, wacce aka riga aka sanar da ku komai game da ita. Na ji daɗin shigowa cikinku, kuma ina fatan kuma kun ji daɗin kasancewata da ku." Sai kuma ta yi shiru tare da ajiye microphone ɗin. Babu laifi kowa was impressed with her speech. Touch wasu daga ciki were disgusted by her speech. A nutse ta taka ta koma gefen Hajjati tana sauƙe ajiyar zuciya. Alhaji Baba ya ce, "Now Kasim, zo ka ɗau abin magana a fara ta kanka. Let everyone introduce himself to her now." Ya Kasim ne miƙe a nutse ya fara magana. "Wa alaiki salam, morning. Ni sunana Kasim Abubakar Abacha." Daga nan ya miƙa wa sauran mutanen ɗaya bayan ɗaya, kowa ya introducing kansa. Daga nan kuma su ma iyayen suka yi. Nan Alhaji Babba ya ce gobe za a zaga da ita ta ga sauran mutanen gidan. Ya Kasim ne ya rufe taron da addu'a. Nan manya suka fara fita kafin maza, sai kuma matan kowa na ƙara tattaunawa akan yarinyar. Wasu 'yan mata guda uku da za su kai kimanin shekaru 24 ne ke tafe, su ma suna magana akan Zara. Ɗaya daga cikinsu wacce fatar ta ke da haske sosai, ta ce, "Ke Rumana, ni fa yarinyar nan ta burge ni wallahi. See how courageous she is, ga ta kyakkyawa, kina ganin ta kamar Hajjati ce ta yi kaki ta tofar." Wacce aka kira da Rumana ce ta yamutsa fuska tare da tofar da yawo gefe. "Ke Hibba, matsalata da ke, you are so local. Don Allah wannan yarinyar, what's that her name?" Ta ɗan ɗaga kai sama tana yamutsa fuska, sai kuma ta ce, "Zara take kowa? Wallahi haka kawai yarinyar bata mun ba. Daga gani za ta yi rawar kai, ga ta da shegen kyau kamar aljana." To, masha Allah, jama'ar mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin.
Da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da likes da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.